أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yawa barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin usulul sitta. Wato darasin da muka ɗauko asalin shi yana bayani akan, wato mun yi a asaloli guda uku, wato usulul salasa, muka yi qawaidul arba'a, yanzu muna cikin usulul sitta, wato asaloli guda shida. Mun ji asali na farko wanda mala ya kawo mana bayani cewa wato inda bayanin gashi nan muna gani, wato inda yake cewa wato shedan ya nuna ma wasu daga cikin mutane wata hanya ta bautar wani abu wanda ba Allah ba. Muna asalin awwal, wato inda shedan ya rudar da wasu al'umma daga cikin mutane, ya ruda musu kai, ya aza su bisa ga wata wato tahiya ta bautar wani Allah, ya zama sun bar bauta ma Allah sun zo suna bautar wani abu wanda ba shi ba. Ga inda bayani yake cewa, wato inda muka ji al'asal al'awwal, mala ya ce al-ikhlas, wato tsarkake niyya, tsarkake zuciya, tsarkake ibada zuwa ga Allah. Yace lillahi ta'ala, ga Allah shi kadai, wahdahu la sharika lahu, ba da abokin tarayya. Wa bayanu didduhu alladhi huwa shirku billahi, sai kuma ayi bayani akan abin da ya shahi wato shirka, shine wato kishiyar tauhidi kenan. Wa ƙauna akthar al-qurra, wato qur'ani ya ce kasancewa al-qur'ani ya kasance wato aktharul wa ƙauna al-qur'an akthar li bayan hadha al-asl min wujuhi shatta, ce al-qur'ani ya kasance ya bayani ta hanyoyi daban-daban akan abin da ya shafi kaɗai ta Allah da bauta, bi kalamin ya fahamuhu abladul amma, wanda bayani ne idan aka sanar da mutane har wanda yake balidi daga cikin mutane, wanda ya baya da wato ƙarfin fahimta, yana da raunin fahimta, zai gane wannan, zai san cewa lalle Allah ɗaya cancanta abota mishi a cikin wannan rayuwa. Sannan kuma sun masara ala akthar al'ummati masara, ya ce sannan wani al'amari kasance ga mahiyancin mutane, da wannan al'amari ya kasance shine na barin bautar Allah da kuma riƙa wasu abubuwa da ba Allah ba ana bauta musu. Sai ce a zahara lahum shaytanu al-ikhlas fi surati tanaqus salihin wa taqsir fi huquqihim, sai shaytan ya bayyana mutane wato bautar wato wani abu suka yana nuna musu wannan shine aiki kyakkyawa ko tsarkake ba da zuwa ga Allah, kada ya tashi da bauta, ta hanyar wai suna ganin kasawar salihan bayan mutane, mutanen kirki, da kuma suna tauye haƙoƙinsu, ba sa ba su haƙoƙinsu, ba sa ba su matsayinsu da Allah ba su. Sai kasance a matsayin wato a madadin mutane su yi biyayya ga shugabanninsu wanda suke tun daga annaba da sahabbai da maluma na addini, a madadin su bi wato umarnin da suka musu, su nisanta daga hannun da suka hana su, su yi biyayya akan shari'a Allah, sai suka dawo suna bauta musu, suka riƙe wasu daga ciki suna bautar su, ko wanda za su bauta ma annabawa ko su bauta ma wasu maluma ko wasu sahabbai da sauransu ko wasu mala'iku duka. To sai zama an yi wannan, sai ce wa azharahum shirku billahi fi surati mahabbati salihin wa atba'ihim, sai shaitan nuna mutane wato ya aza su ga shirka da Allah ta hanyar wato son bayu, wato salihan bayu kenan, da kuma mabiyansu. A madadin su biyo annan bayan Allah su yi biya gare su, zamo suna koyi da abin da suka umarce su da shi na da'a ga Allah da da'a ga manzon shi, sai suka riƙe su abin bauta. A madadin su wato kasance bisa ga shari'a Allah, suna bauta ma Allah, suna biyayya ga annabi, sai suka wato koma bauta ma wato salihan bayu, kamar yanzu wanda suka bauta ma wato Allata da Uzza da Manata da sauransu, ko wanda suka bauta ma wanda ake kiran su da wato Alwad wasuwa wa Ya'usa wa Nasra ko to duk irin wannan a lokacin wato Annabi Nuhu kenan, wanda kuma a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam su kuma wato kafiran Maka suka bauta ma Lata da Uzza da Manata, wanda asalin wannan suna an ce sunayen mutanen kirki ne su, wannan sunayen asalin su wasu mutanen ƙwarai ne, aka zo aka wato kira wasu gumaka da suna, sai ana bauta ma wannan gumaka da sunan girman wa'ancan bayu, wato salihan bayu ke. A madadin a zamo ana ɗaya ga Allah ana biya ga manzon shi, sai aka koma bauta ma wa'ancan. Wannan ne shine asali na farko da muka ji. Asali na biyu sai malam ce al'asal thani, asali na biyu shine wato amara Allah bil ijtima'i fi din, Allah ya umarci dukkanin mutane wato su haɗu a cikin addini ɗaya, kada su rarraba. Sai ce ana wa nahahum Wana an tafarruqu fihi, Allah ya hana rarrabuwa a cikin addini. Matuƙar dai musulmi kuke, to ku zamna ku zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kada ku zamna ku rarrabu, kai ɗan wane ne, kai ɗan wane ne, ina biyan wane, kai kana biyan wane, a zamo an rarraba, kowa ya kama wani ɓangare nashi. A musulmi ana so su zauna a tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ne, kada su rarraba, su zama kowa ya kama wato wata harka tashi. Masu biya wasu mutane, masu biya wasu ƙungiyoyi da masu biya wasu addinai. Misali yanzu aka ga akwai Shi'a, akwai ɗariƙu, akwai irin wato abubuwa daban-daban wanda suka rarrabu yanzu. Duk kowa na kiran kanshi musulmi, amma kuma a musuluncin an rarrabu daban-daban. Wanga ya ce su kaza suke bi, wancan ya ce kaza suke bi. Alhali musulunci abu ɗaya ne, baya da buƙatar rarrabuwa, kai ka bi wani, wani ya bi wani. A ku bi Allah, ku bi manzon shi, shine asalin musulunci. Duk wanda za ka bi a cikin al'ummar musulmi, to zamo yana bi Allah, yana biyan manzon shi. In har ka auna mutum kaga abin da yake kira akan shi ba kira zuwa ga Allah ne ba, ba kira zuwa ga annabin shi ba, wato to ka rabu da wannan. Babu ruwanka da me yake yi, yana wata ƙungiya ne, yana wata ɗariƙa ne, yana wata harka ce, ko ni yake yi, kawai ka auna shi abin da yake kira akan shi Allah ne yake kira zuwa gare shi, yana kira zuwa ga abin da annabi ya umarni ne, to sai ka bi shi. Amma in ka ga yana kira zuwa ga abota ma wasu mutane ko ai biya ga wasu, a bar Allah da manzo, to ba ruwanka da duk abin da yake, ka rabu da shi. Allah bai umarce ka ga biyayya da wani ba, ya umarce ka ka bi shi, ka bi manzon shi ne. Da haka musulunci wannan abin ne ya zo da shi, babu wata rarrabuwa da wato wasu abubuwa daban-daban, kowa ya bi nashi wato hanya da ba. A musulmi sun ana so su haɗu wuri ɗaya ne, kada su rarraba. Da haka sai ce asali na biyu, amara Allah bil ijtima'i fi din, Allah umarci dukkanin musulmi su wato haɗu a cikin addini, su zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wani ha an tafarruqi fi, Allah hana musulmi su rarrabu, su zamo kowa kama harkar shi daban cikin musulmi kin. Fa bayyana Allah hadha bayanan shafi, ya ce wato Allah ya bayyana wannan bayani, bayani ne wanda ya warkar da al'umma, ya wadatar da su, ba su buƙatar wani abu can daban. Allah ya umarce ku ku bi Allah, ku bi manzon shi, shikenan, ku bi alqur'ani, ku bi sunna. Wannan shine, ko kama alqur'ani ya kama sunna, shikenan ya kama addini ingantacce. Amma ya ka bi wasu hanyoyi daban, sai su aza ka ga bata kenan. To ya ce Allah ya bayyana wannan bayani ƙarara kenan, a ya isar da mutane, ya wadatar da su. Wato tafahamuhu al-awam, hatta ma jahilan mutane suna fahimta wannan bayani, har wanda ba mai ilimi ba zai gane wannan bayani, abu ne ga hili ƙarara kenan. Sai ya ce wala hana an nakuna kallazina tafarraqu wa ikhtalafu wato qablana fa halaku. Allah ya hana mu bi wa'anda suka kasance sun rarrabu, suka yi saɓani, suka rarrabu, suka bi hanyoyi daban-daban, kowa kama nashi ɓangare daga cikin al'ummomin da suka gabata. Allah ya hana mu mai wato irin abin da suka yi, kada mu rarraba mu zamo daban-daban, kowa kama tsarin shi. A ana so musulmi su tsaya wuri ɗaya, su bi hanya ɗaya, su haɗa kan su wuri ɗaya kenan. To Allah ya hana mutane su zamo sun bi wa'anda suka rarrabu, suka kama hanyoyi daban-daban daga cikin al'ummar da ta gabata, wanda wannan ya kai su ga halaka. Da suka yi wannan rarrabuwa, suka saɓani, suka rarrabu, sai suka halaka a irin wannan. Wa zakara annahu amara al-muslimina bil ijtima'i fi din. Allah ya bayani a cikin alqur'ani shi, annabi ya bayani a cikin hadisan shi, lalle Allah ya musu umarni, annabi ya umarni akan su haɗu a cikin addinin musulunci. Dukkanin musulmi su zo su haɗa kan su wuri ɗaya, su yi tahiya ɗaya, su bi Allah, su bi manzon shi, su bi alqur'ani, su bi sunna. Wannan shine musulunci. To Allah ya hana rarrabuwa a cikin addini. Sai ce wa nahahum an tafarruqu fi, Allah ya hana mutane su rarrabu daga cikin musulunci, ko a kama ɓangaren shi, a ku tsaya wuri ɗaya ku haɗa kai. Wa yazidu wuduhan, mala ya ce bayani wato abin da zai ƙara bayyana maka a hili ƙarara, ma waradatu sunna, wato abin da aka samu a cikin sunna, wato waradat bihi sunna, abin da aka samu a cikin hadisi annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi na bayani akan haɗuwar kai kenan. Min al'ajab al'ujab, ya ce mala yana daga cikin abin mamaki fi zalika, a cikin wannan lamari, abu ne da zai baka mamaki, zai baka mamaki sosai, abin ban mamaki ne ƙwarai. Wato har a ce mutane suna rarrabuwa tare da Allah ya bayyana a cikin littafin shi, annabi ya bayyana a cikin hadisan shi, amma duk da haka mutane sun rarrabu, sun kama bangarori daban-daban. Sun masara al'amuru ila al-iftiraqi fi usul din, sai zamo wato a umarni zuwa ga rarrabuwa, sai mutane ya zamo daga cikin asalin addini ma an rarrabu. Wato sannan kuma wa furu'i, da kuma wato abin da ya shahi ɓangare, ko a ce asalin addini, irin abin da ya shahi wato abin da ake kiran shi ga sunan rukunan musulunci guda biyar, da kuma abin da zai biyo baya na shari'o'i daban-daban, hukumce hukumce kenan. Yace huwa al-ilmu wal fiqh, ko ilmi da fiqh. Sai ya ce wa sara al-ijtima' fi din ya.